Baba, nuna mana yau.
Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, kwanan wata 6 ga watan 10, watan Nuwamba, shekara 2021. Kan jawabinmu a yau ya ce Jehovah Nissi, Jehovah Nissi. Inda aka ba mu karatu yana daga Samaila ta Fari Sura 17 aya 45 zuwa 50. Samaila ta Fari Sura 17 daga 45 zuwa 50. Karatu na nan kaman haka. Dauda kuwa ya ce masa, "Kai kana nufina da takobi, da mashi, da kare, amma ni ina zuwa wurinka da sunan Ubangiji mai runduna, Allah na sojojin Isra'ila, wanda ka raina. A yau Ubangiji zai bashe ka a hannuna, zan buge ka har kasa, in datse kanka, in ba da gawakin rundunar Filistiyawa ga tsuntsayen sama da namomin jeji, da haka duniya za ta sani lalle akwai Allah cikin Isra'ila. Taron jama'an nan kuma za su sani Ubangiji yakan yi ceto ba da takobi da mashi ba, gama yaki na Ubangiji ne, zai bashe ku a hannunmu." Goliath kuwa ya fara gusowa ya gamu da Dauda, sai Dauda ya sheka zuwa bakin dagar yakin don ya gamu da shi. Sa'an nan Dauda ya ɗauko dutse daga cikin angararsa ya wurga, dutsen kuwa ya sami Goliath a goshi har ya lume, Goliath kuwa ya faɗi rub da ciki. Da majajjawa da dutse kawai Dauda ya ci nasara da Filistin, ya buge shi, ya kashe shi ba tare da takobi a hannunsa ba. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Inda aka ba mu abin tunawa, wato ayar tunawa, hada cewa na daga Zabura Sura 27 aya 1. Zabura Sura 27 aya 1 ya ce, "Ubangiji ne haskena da cetona, wa zan ji tsoro? Ubangiji ne ƙarfin raina, wa zan ji tsoro?" Zabura Sura 27 aya 1, Ubangiji ne haskena da cetona, wa zan ji tsoro? Ubangiji ne ƙarfina, wa zan ji tsoro? Kaunataccen Ubangiji, a kan jawabin nan na Jehovah Nissi, ga saƙon da Ubangiji Allah ya bayar a yau. Kaunataccen Ubangiji, muna da abokan gaba, wato abokin gaba Shaiɗan, wanda ya fi hatsari fiye da irin Goliath. Duk da haka, albishir cewa mu ma muna da Jehovah Nissi, wato Ubangiji wanda shi ne tutarmu, wanda koyaushe zai ba ‘ya'yansa nasara. Kaunataccen Ubangiji, Littafi Mai Tsarki a Bitrus ta Fari Sura 5 aya 8, Bitrus ta Fari Sura 5 aya 8 yana cewa Shaiɗan kamar zaki mai ruri yana yawo yana neman wanda zai cinye. Abin da Goliath ya yi kenan, ya yi ruri ga Isra'ila, suka yi rawar jiki a gabansa. Amma ‘ya'yan Isra'ila sun ci nasara a kan makiyansu ta wurin Dauda, shafaffen Allah. Makiyan sun zo suna zagi Dauda da sunan Allahnsa, kuma Dauda ya yi yaki da shi ta wajen shelar maɗaukaki na Jehovah Nissi. "Yau Ubangiji zai bashe ka a hannuna," wato in ji Dauda kenan. "Zan buge ku in ɗauke muku kanku, zan ba da gawakin rundunar Filistiyawa ga tsuntsayen sararin sama da namomin jeji, domin dukan duniya su sani akwai Allah cikin Isra'ila." Za mu ga wannan a cikin Samaila ta Fari Sura 17 aya 46. Samaila ta Fari Sura 17 aya 46. Kaunataccen Ubangiji, labarin da ke Fitowa, wato labarin da ke littafin Fitowa Sura 17 aya 8 zuwa 16, Fitowa Sura 17 daga 8 zuwa 16, Ya kuma nuna mana sarai cewa yake-yake na rayuwan sun wuce na zahiri. Isra'ilawa sun yi nasara a kan Amalekawa muddin aka ɗaga hannuwan Musa cikin addu'a da kuma bauta wa Allah Maɗaukaki. Sa'ad da hannuwan Musa suka yi nauyi, Allah ya taimaka ta wurin Haruna da Hur don su ɗaga hannuwarsa, har sai da suka ci nasara bisa magabtansu. Musa ya mayar wa Allah dukan ɗaukakar nasara ta wurin tada bagadi, kuma ya sa masu bagadin nan suna Jehovah Nissi, wato ya gina bagadin haɗaya don yarda cewa Ubangiji ne tuta bisa Isra'ila. Kaunataccen Ubangiji, muna buƙatar Allah ya zama tuta a kanmu idan za mu yi nasara a cikin yake-yake na rayuwa, domin muna kokuwa da rundunonin ganuwa. Za mu ga wannan cikin Afisawa Sura 6 aya 12. Afisawa Sura 6 aya 12. Kaunataccen Ubangiji, dole ne mu yafa dukkan makamai na Allah. Afisawa Sura 6 aya 13 zuwa 18. Afisawa Sura 6 daga 13 zuwa 18 za mu ga wa'annan makamai da ya kamata mu yafa wanda na Allah ne. Domin ba za mu iya yin nasara a yake-yake na rayuwa da azancinmu ko da makaminmu na zahiri ba. Sa'ad da Sarki Saul ya so ya kawo wa Dauda makami, yaki, wato shi Dauda yaki, domin ya san yaƙin na Ubangiji ne. Dauda ya tafi a maimakon sunan Ubangiji da majajjawa a hannunsa, domin sunan Ubangiji hasumiya ce mai ƙarfi. Za mu ga cewa sunan Ubangiji hasumiya ce mai ƙarfi idan muka duba Karin Magana Sura 18 aya 10, Karin Magana Sura 18 aya 10, za mu ga wannan tabbaci. Shi ya sa shi Dauda ya tafi da majajjawarsa da dutse, amma kuma tare da sunan Ubangiji wanda hasumiya ce mai ƙarfi. Kaunataccen Ubangiji, ina ƙarfafa ku, ku riƙe sunan Ubangiji kamar yadda daga yau, wato kula yomi a riƙe sunan Ubangiji. Haka kuma za a mallaki kowane kattin da ya kawo muku yaki, wato ta wurin sunan Ubangiji duk wani yaki da za a fuskanta, ko cikin jiki ko cikin ruhu, to lalle za a samu nasara. Duk da haka dole ne ku kusance da dangantaka mai kyau da Jehovah Nissi ta wurin mika kai ga Ubangijinsa da kuma rayuwa mai tsarki. Wato har yanzu umarni ga kaunacece shine a mika kai ga Ubangiji, a yi kuma rayuwa mai tsarki domin a mori wannan suna na Jehovah Nissi, wanda zai zamanto shine mai ba da nasara ga duk wani yaki da za mu fuskanta. Za mu ga wannan a cikin Matta Sura 5 aya 48, Matta Sura 5 aya 48. Kaunataccen Ubangiji, bari Allah Uba ya ba da iko yadda za mu mori wannan suna na Jehovah Nissi domin ya zama ƙariyarmu, ya kuma zama mai ba mu nasara cikin duk wani yaƙe-yaƙen rayuwa da za mu fuskanta cikin sunan Yesu. Amin. Inda aka maida hankalinmu, wato addu'a ce aka ba mu, bakin addu'a yana cewa, ya Uba, zo gaba da duk kattai masu yin barazana ga ƙadara na kuma na lalata su gaba ɗaya a cikin sunan Yesu mai girma. Amin. Maimaitawar addu'a: ya Uba, na zo gaba da duk katte, wato duk wani Goliath masu yin barazana ga kadara a cikin rayuwata, bari Ubangiji ka hofintar da su ga baki ɗaya, ka lalata su a cikin sunan Yesu Kristi mai girma. Amin.
Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Ishaya Sura 7, Sura 8, Sura 9, Sura 10 har zuwa 11. Karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, muna cin gaba da Ishaya Sura 7, Sura 8, Sura 9, Sura 10 har zuwa 11. Kaunataccen Ubangiji, bari mu mori wannan suna na Jehovah Nissi ya zamanto ƙariyarmu a cikin sunan Yesu. Bari wannan ƙarshen mako, wannan rana yau ya zama rana mai albarka, mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.
Ta wurin alherinka ne muke samun tsira da ceto. Alherinka mai nuna hanyar tsira. Alherinka mai nuna mana ƙaunarka. Nuna alherinka yau. Ya Allah, nuna mana alherinka yau. Alherinka yau. Alherinka yau.